Assalamu alaikum, ina muku barka da shigowa shafina na Sadiq Tech a YouTube, ina muku barka da wannan lokaci. Duk wanda ya san yana trading na DEX ko kuma trading na meme coins, ina so ya tsaya ya kalli wannan bidiyon daga farko zuwa ƙarshe. Babu wani mai yin bidiyo, content creator ko kuma YouTuber wanda ya taɓa yin irin wannan bidiyo. Zan ba ku wato bidiyo ne akan me ake nufi da meme coins, sannan yin trading na meme coins wanda ake a DEX, shin ya halatta ne ko kuma bai halatta ba? Sannan idan ya halatta, wane irin kasuwanci mutum ya kamata ya yi? Sannan idan bai halatta ba kuma, ya za a yi mu gane cewa abin da muke yi bai halatta ba? Wannan bidiyon zai ɗan yi tsawo kaɗan, amma mu tabbata mun kalla daga farko zuwa ƙarshe. Abu na farko da ya kamata mu sani shine understanding meme coin trading. Abu na farko shine wato mu fahimci ciniki da ake yi na meme coin, mu fahimci wannan. Cinikin meme coin da ake yi, abin da yake nufi shine buying and selling meme currencies. Shine siye da siyar da kuɗaɗe na crypto na barkwanci, su ne ma'anar meme currencies, domin samun riba. Mun gane ba? Sannan daga cikin abin da ya kamata mu sani na misali na meme coins akwai Dogecoin, su Shiba Inu, Pepe da kuma Bonk. Waɗannan duka misalai ne na meme coins. Idan aka ce misali wani zai tambaye ka me ake nufi da meme coins? Me ake nufi da meme coins? Ya kamata mu san wannan, mu riƙe shi da kyau. Mun gane ba? Idan aka ce meme coins are often joke-inspired tokens with little to no utility at launch, relying on community engagement rather than product fundamentals to derive their value. Idan aka ce meme coins, yana nufin wato siye da siyar da crypto na barkwanci. Mun gane ba? Na barkwanci su ne ma'anan meme coins. To shi kuma meme coins normally ana creating ɗinsa ne, ana ƙirƙirarsa ne ba tare da wani amfani ba ko kuma wani matsala da zai yi solving. Kawai dai yana da wato ya dangantaka ne ko kuma ya dangana da community engagement ne, ba wai product fundamentals ba. Ma'ana mutane ne ke promoting na wannan project, na wannan coin ɗin, ba wai akwai wani amfani da yake da shi ba. Mun gane ba? Shine abin da ake nufi da meme coins. Shi ake nufi da meme coins. To akwai dalilai wanda ya sa ake creating na meme coins. Ya kamata mu san wannan. Reasons for meme coin creation. Menene ya sa ake creating na meme coins? Menene ya sa? Duk wani abin da kaga an yi creating, an samar da shi, akwai dalili da ya sa aka samar da wannan abu. To menene ya sa ake creating na meme coins ɗin? Na farko shine me? Entertainment. Meme coins provide fun and community engagement. Abin da ya sa ake ƙirƙiran meme coin shine saboda nishaɗi. Saboda nishaɗi, meme coins na kawo nishaɗi da sa mutane su shiga hulɗa da juna a cikin al'umma. Shine ma'anar community engagement. Mun gane ko? Abu na biyu kuma akwai community. They foster connections among like-minded individuals. Suna haɗa mutane masu ra'ayi iri ɗaya. Mun gane ko? Suna ƙarfafa zumunci a tsakanin waɗannan mutanen. Shi ake kira da wato connections among like-minded individuals. Daga cikin dalilai da yasa ake creating na meme coins shine viral. Mun gane viral. Meme coins leverage social trends for rapid growth. In aka ce viral a Hausa shine yaɗuwa cikin sauri. Mun gane? Mutum zai iya yin bidiyo ko wani abu sai a ce ya tafi viral, ma'ana ya yaɗu kenan a cikin ƙanƙanin lokaci. Mun gane ko? Meme coins na amfani da kafofin sada zumunta don samun karɓuwa da kuma girma a cikin gaggawa, musamman Twitter. Duk wanda ke trading akan DEX ya san wannan. Inda misali za a yi creating na coin, wani abu ya faru wanda yake da alaƙa da wannan coin ɗin a Twitter, za ku fahimci cewa wannan coin ɗin zai yi muguwan tashi. Mun gane ko? Wannan na daga cikin dalilai guda uku da ake creating na meme coins.
Za a iya samun wasu dalilan wanda ba wannan ba, amma guda ukun nan shine mafi yawanci dalilai da yake sa ake creating na meme coins. Mun gane ko? Akwai abubuwa kamar guda biyar wanda za mu yi magana a kai, wanda ake lura da shi idan har kana so ka san matsayin trading na meme coins a Musulunci. Kafin nan, ya kamata mu tambayi kanmu, is meme coin trading halal? Shin wannan kasuwancin da muke yi na meme coins halal ne ko ba halal ba? Haram ne ko kuma halal? Ya kamata kowa daga cikinmu ya tsaya da kyau ya tambayi kansa. Abu na farko dai da ya kamata mu sani shine intention matters in trading. Niyya tana da matuƙar mahimmanci, tana da matuƙar mahimmanci a kasuwanci gaba ɗaya. Dole ne niyyarmu ta kasance neman halal, ba kwaɗayi ko kuma yaudarar mutane ba ko kuma cutar da mutane. Wajibi ne mu san wannan. Kada mu damu da cewa sai mutum ya yi kuɗi lokaci ɗaya. Kada mu damu da za a yi rug pull da sauransu. Kada mu damu da wannan. Mun gane ko? So niyya yana da matuƙar muhimmanci. Abu na biyu daga cikin abin da ya kamata mu sani shine akwai ethical wealth principles forbids excessive uncertainty. Abin da ake nufi a nan wajen shine ya zama mutum yana yin kasuwanci ne ba tare da tabbas ba. Mun gane ko? Ba tare da me ba? Ba tare da tabbas ba. Bayan shi kuma har yanzu akwai abu na ƙarshe, shine avoiding gambling practices. Ƙauracewa duk wani abin da yake da alaƙa ko kuma yake kama da caca. ‘Yan uwa masu kallon wannan bidiyon, idan kun san wani wanda yake trading na meme coins ko kuma wanda yake trading a DEX, ina so ku masa tambaya. Waɗannan abubuwa guda biyar su ake dubawa, wanda shine mafi yawanci abin da malamai suka faɗa game da abubuwa da ake dubawa kafin ciniki akan DEX ko meme coins ya zamo ya halatta. Abubuwa ne guda biyar. Ina so mu riƙe wannan da kyau. Sannan idan har aka samu trading da muke yi na DEX ko trading da muke yi na meme coins an samu ɗaya daga cikin waɗannan guda biyar ɗin ko kuma dukansu, babu shakka za a iya samun matsala akan wannan cinikin, ba zai halatta ba. Na farko shine intention, kamar da na faɗa. Wajibi ne mu saka niyyarmu mai kyau akan neman halal, ba wai neman a yi kuɗi lokaci guda kawai ba. A'a, wannan yana da matuƙar muhimmanci. Sannan abu na biyu shine qimar. An ce qimar shine wato abin da yake na caca. Mun gane ko? Na caca. In aka ce qimar, yana nufin coin ɗin da yake da amfani, ma'ana ba shi da amfani, ko kuma hayaniya ce kawai. Yawanci meme coins ba su da amfani. Babu shiri, babu manufa, yana iya zama lalata dukiya ne kawai a banza da wofi. Duk wanda ya yi DEX trading ya san wannan. Allah ya ce wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin. Kada ku dinga almubazzaranci, wanda suke almubazzaranci ƴan uwan shaiɗanu ne. Sannan kada mu manta dukiya da muke tarawa ko muke nema, za a mana tambaya akan abin da muka samu, ta ina muka samu, sannan ta ina muka ɓatar da wannan kuɗin. Saboda haka mu tambayi kanmu, irin trading da muke na DEX ya yi kama da caca ko kuma bai yi kama da caca ba? Mun gane? Ya kamata mu tambayi kanmu wannan. Idan har ya yi kama da caca, misali akwai pump na signal ko kuma akwai plan da suke yi wajen zare liquidity da sauransu, babu shakka wannan ya haramta. Abu na gaba da ya kamata mu sani shine ya zama trading da za mu yi babu gharar a ciki. Me ake nufi da gharar? In aka ce gharar shine rashin tabbas ko kuma haɗari mai yawa. Duk wanda suke trading akan DEX za su gaya muku wannan. Duk ilimin mutum akan DEX dole ne ya san cewa akwai gharar a cikin DEX trading.
Musamman meme coins, babu tabbas. Mutum bai san supply na token ɗin ba, liquidity baka san ingancinsa ba, sannan babu wani ownership renouncement. Eh? Masu coin ɗin da kansu sun shiga ne da alaman cewa za su yi rug pull. Irin wannan kasuwancin, magana ta gaskiya, yana kama da caca. Yana kama da caca. Allah ya faɗa ya ce: "Ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil." Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku rinƙa cin dukiyoyinku tsakaninku ta hanyar ƙarya da cuta. Akwai hadisi da aka samu, manzo Allah yake cewa ya yi hani game da cinikayya wanda yake da garar, ma'ana wanda yake da ruɗani a ciki. Manzo Allah ya hana wannan. Mu riƙe wannan, 'yan uwa. Sannan abu na huɗu shine idan ya zamana akwai cutarwa ko kuma alƙawura da ake yi na ƙarya, haram ne idan har akwai wannan. Kuma duk wanda yake yin DEX ya san wannan. Na farko, akwai cutar da mutane, saboda kun zo kun sa mutane sun sa kuɗinsu, a zo a yi rug pull. Kamar kwanaki abin da ya faru, an zo an kawo wani coin an ce a siya, bayan an siya sun kwashe kuɗinsu, sun samu riba, sun yi rug pulling, an zo an yi asara. Akwai cutar da mutane, akwai yaudara a ciki, sannan akwai pump and dump, kuma akwai alkawari amma na bogi. Wannan dole ne mu san cewa in dai akwai wannan, to babu shakka bai halatta ba. Saboda me yasa? Saboda haramun ne a cutar da mutum. Haramun ne a cutar da mutum. Mun karanta hadisai, mun karanta ayoyi da yawa akan wannan, kuma mun sani la darara wa la dirar, babu cuta ba cutarwa. Sannan abu na gaba shine dole ne mutum ya san cewa sai ya nemi wannan ilimin na trading akan DEX kafin ya yi trading akan DEX. Dole ka san smart contracts, ka fahimci liquidity, ka fahimci risks, sannan kuma ka fahimci ya yanayin kasuwan yake. Mun gane ko? Ya yanayin kasuwan yake. Banda waɗannan guda biyar, har yanzu akwai abubuwa guda biyu wanda na manta ban faɗa ba, wanda ya kamata a ce shi ma na ƙara da shi. Na farko daga cikin na biyar ɗin nan, na shida kenan, akwai abin da yake akwai riba a ciki, coin ɗin da yake da riba. Duk wani coin ɗin da yake da riba, babu shakka haramun ne mutum ya trading na wannan coin ɗin. Duk wani project ɗin da yake akwai interest haramun ne. Abu na bakwai da ya kamata mu sani shine ya zama babu explicit contents, babu abin da ya shafi tsaraici. Duk wani abin da ya shafi tsaraici a coin, mu san cewa wannan trading na meme coins ɗin haramun ne. Mun sha ganin mutanenmu na arewa, da yawa daga cikin mutanenmu na arewa za su kawo mana project ko a kawo mana coin a matsayin signal a ba mu, amma da zaran ka buɗe sai ga cewa zalla tsaraici ne akan wannan abu. Zalla tsaraici ne, saboda su a wajensu ba wani abu ba ne ba. Ba wani abu ba ne a ɗauki ɓangare na mace a sa a matsayin meme coin ko wani abu a zo ana siya da sauransu. In dai ya haɗa da abin da yake haram, to babu shakka wannan haramun ne. Wannan shine abin da ya kamata mu sani, 'yan uwa. Sannan bidiyon nawa bai ƙare ba, har yanzu akwai bidiyo da zan yi musamman akan hanyoyi da mutum zai bi domin ya yi bincike akan coin. Sannan wanne kayan aiki ne na tools da mutum zai yi amfani da shi idan zai yi bincike akan coin a DEX. Sannan ya ake gane meme coins? Ya ake gane coin ɗin da ba meme coins ba? Meme coins a wanne blockchain ake ƙirƙirar su? Solana ne, BNB ne, Ethereum ne ko Base? Ko kuma ana iya creating meme coins a dukkan wannan blockchains ɗin? Zan mana bidiyo akan wannan insha Allah, kuma zan yi bayani yadda kowa zai fahimta. Shawara da zan bayar a ƙarshe, waɗanda suke yin DEX trading, in ba ku manta ba kwanaki mun yi class na DEX trading a Telegram. Kuma kullum ana son mutum ya zama mai bincike, sannan mai ƙoƙari ya fahimci gaskiya. Mun gane ko? Duk wanda suke trading na DEX yawanci ba su damu da ya abin yake ba, ba su damu da ya ake samun kuɗi a wannan abun ba. Amma a matsayinka na mutumin da yake so ya samu kuɗi ta hanya mai kyau, wajibi ne mu tsaya mu nemi ilimi, mu san yadda abin yake. Kada mu rinƙa duba waɗanda suka yi kuɗi lokaci ɗaya. Kada mu dinga duba wannan. Mun gane ko? Kada mu damu da su, kada mu damu da kaya da suke sawa da gida da suke Amfani da shi da motoci da suke hawa, waya da suke riƙewa, duk kada mu damu da wannan. Mu yi ƙoƙari mu san me muke yi. Kun san Allah ko? Inda a ce trading da ake yi na DEX ɗin nan, na degen trading da ake yi ɗin nan, inda a ce bai haramta ba, to da tsakani da Allah irin kuɗin da zan yi making a wannan trading ɗin, Allah ne kaɗai ya sani. Amma ba wannan ba ne, mu yi ƙoƙari mu nemi ilimin abu kafin mu san abin da za mu yi. Allah taimake mu, Allah ba mu sa'a. Akwai bidiyo na biyu insha Allah wani lokaci na samu time za mu ci gaba. Thank you. Peace.